Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, a kuma wannan lokaci mai tarin albarka. Da fatan Allah ya ba mu kariya da kariyarsa, ya kiyaye mu da kiyayewarsa, ya ba mu tsaro da tsaronsa, ya tabbatar da mu akan tafarkin daidai domin tabbatarwarsa, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka sani yan uwa, kamar kullum a wannan gida mai tarin albarka, muna da tsarabobi da ake ta ƙoƙari ana hitowa da su. To insha Allahu a wannan lokaci mun fito muku da sirri ne na kiran jama'a kuma su bar yankewa a cikin kasuwa ko a masana'anta. Sirri ne na tattara jama'a, wannan kuma ba su yankewa insha Allahu idan an yi wannan sirri. A masana'anta ne ko a shago ne ko a kasuwa ne, duk a inda ake so a tara jama'a, ko da a siyasance ne kake so ka tara jama'a a ƙofar gidanka, duk in ka fito ya tabbatar da ko da yaushe akwai mutane ƙofar gidanka, to insha Allahu wannan sirri ana aikata shi kamar yadda aka gan shi a haka a background ne. Idan an saurara za a ji cikakken bayanin. Za a rubuta wannan sirri kamar yadda aka gani wajen Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ya tasha'asu. Wajen Rasulillahi salawatullahi ala nabiyyina wa alaihimus salatu wassalam la ya tasha'asu. Wajen Rasulillahi la ya tasha'asu. Shi za a rubuta a buɗe ainihin minjaye kamar da aka ga an buɗe na biyu sama, gashi an rubuta daidai, na biyu an buɗe, na uku an buɗe. Haka ake rubuta ƙafa 11. Haka ake rubuta ƙafa 11. Idan aka rubuta shi kamar da aka gani ƙafa 11, to insha Allahu sai a je sai a samo a ainihin a ƙasa wacce take ta hanya mara yankewa. Hanya wacce take ko da yaushe akwai mutane in ba irin tsakiyar dare ba. Akwai su ana samu sosai da sosai. Hanya wadda za a ce da safiya ta yi hanya ce ta wucewan mutane, to sai a samu ƙasar wajen ko da ƙanƙani ce, sai kuma a samu ainihin ƙasar masallacin Juma'a wanda yake babban masallaci wanda ya fi kowane girma, sai a samu wannan ƙasar. To sai a samu kuma ainihin ƙasar kasuwar da ta fi kowacce girma. Ita ma in aka samu wannan ƙasar, to sai a ainihin samo turare. Sai a samo turare na ainihin Binta Sudan, sai a zuba a cikin wannan rubutu, sai a yi laya a naɗe. To insha Allahu in aka yi haka, to an samu tabbataccen sirri na kasuwa. Insha Allahu a yi laya a naɗe a sa wannan turare, to insha Allahu an samu tabbataccen sirri. Kuma ana rubuta a sha ƙafa 9 a rinƙa haɗawa da farin gamo da farar biyar rana.
Muna taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.